Hukumar zaɓe ta jihar Kano ce dai ta fitar da tsarin yin gwajin ƙwayoyi ga dukkan masu neman kujerun ƙananan hukumomi a zaɓen da ake tunkara a jihar Kano. Jadawalin ƙa'idojin tsayawa takarar shine ya fayyace buƙatar duk mai neman wata kujera da ya fara zuwa hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa da ke da ofis a Kano domin a auna shi kuma a bashi shaidar cewa ƙalau yake, har ma kuma masu neman kujerun sun yi biyayya sam'an waɗatan wajen yin tattaki zuwa harabar hukumar da nufin shiga neman gwajin. Ga ma wasu da muka iske sun je domin a duba su.
Daga Tarauni Local Government, ɗan takarar kansila a mazaɓar Babban Gijiwa. Na zo NDLEA ne domin cika ƙa'idoji da aka ce a yi na zuwa kai test, kuma na zo, alhamdulillahi an mu.
Na zo ne a yi test ɗina a ga me lafiyata da al'amurana da nake gudanarwa.
Za a yi min gwajin ƙwaya, an yi gwajin yanzu. Idan aka wannan gwaji, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Abubakar Idris Ahmad shine shugaban hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. Ya ce aikin nasu ya yi nisa, kuma zuwa yanzu da ake ci gaba da yin gwajin, an samu mutane 20 da gwajin ya nuna cewar suna ɗibgar ƙwayoyi da mandula ko kuma wiwi.
Mun samu mutane 289 waɗanda aka yi musu gwaji. A cikin waɗannan mun samu mata guda huɗu wanda su ma suka fito suna neman kujeru daban-daban, su ma a yi musu wannan gwaji. Cikin wannan gwaji da aka yi, akwai waɗanda aka samu alama na cewa suna ta'amali da miyagun ƙwayoyi nan, kuma mun rubuta, mun kuma tura wa, mun ba su certificate ɗin za su tafi da shi. A to sannan amma dai abun daɗi shine yawan mutanen da suka yi wannan gwaji ya gwada cewa mutane ne wanda ba sa ta'amali da waɗannan miyagun ƙwayoyi.
To shin ko wannan mataki yana da alfanu wajen samar da shugabanni na gari? Farfesa Ali Ado Siro masanin zamantakewar ɗan adam ne a Jami'ar Tarayyar Najeriya da ke Dutse. Ya ce matakin abin marhabin ne, amma fa sai an yi da gaske.
Fatanmu kawai shine idan an yi wannan bincike, Allah ya sa a tabbatar da shi. Saboda sau da yawa a Najeriya za a shigo da wani abu mai amfani kuma wanda yake zai tasiri a cikin harkar rayuwarmu, to amma kuma sai a ɗauke shi a jefa shi a kwandon shara. Duk mutumin da aka bincika aka ga cewa yana da wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko akwai alamar amfani da wannan miyagun ƙwayoyi a cikin rayuwarsa, to Allah Ubangiji ya sa a ajiye shi, a yi rubutu a kansa, a kuma nuna ba zai yi ta wannan takara ba.
Da yawan mutane na ganin wannan tsirfa ta gwada masu neman takara a matsayin wani yunƙuri na shigarwa mutane hanci da kudindine, domin suna ganin baya cikin tsari. To amma masana shari'a irin su barista Abba Hikima Fagge na cewar ai hukumomin zaɓe suna da ikon shimfiɗa sharuɗa da ƙa'idoji ga masu neman takara.
Abin da doka take cewa shine ta ɗora nauyin gabatar da zaɓe ko kuma gudanar da zaɓe a kan hukumomin zaɓe na jihohi. Wannan kuma ya ƙara bawa hukumomin zaɓe na jihohi dama na su zauna su yi dokoki wanda a fahimtar su su ne abin da za su sa a tabbatar da yin zaɓe nagartacce. Saboda haka idan dai abin da hukumomin zaɓe na jihohi suka kawo ba abu ne wanda ya ci karo da wato adalci ba kana kalla, ko kuma wani abu da aka yi shi saboda wani son rai, ba laifi ba ne ba saboda su ce sai an yi wani abu kamar wannan a ce sai mutum ya zama baya shaye-shaye ko ya zama ce an yi. Ni ina ga abu ne mai kyau don bai kamata a ce mutumin da yake shaye-shaye ya shugabanci mutane ba.
Shekarun baya dai tsohuwar shugabar hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa ta EFCC a Najeriya ta yi ikirarin cewar ya kamata a ringa yi wa 'yan siyasar ƙasar gwajin ƙwaƙwalwa kafin ba su damar takara ko kuma riƙe wani mukami, la'akari da irin kwamatalar da ake yi a wasu sassan. Nasir Salisu Zango, Freedom Radio.